أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sake maraba da ku domin sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a kuma ci gaban wannan shirin mai taken Tafarkin Al'imam Hussein alaihi salam. Wannan shirin wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma idan ba manta ba, har wala yau dai muna ci gaba da zantawa ne akan wannan maudu'in na gudunmuwar Al-Imam Hussein alaihi salam wurin kawo gyara a cikin al'umma, wanda muke zantawa tare da Sheikh Junaid Ibrahim. Kuma alhamdulillah, malam ya samu halartar wannan zaure mai albarka. Akramakumullah, barkanku da zuwa. Na'am, da yake dai a zaman da suka gabata dai an gabatar da sharan fage, wanda har wala yau dai muna ci gaba da tattaunawa a cikin shirin, wanda kuma a yau insha Allah kun alƙawaranta cewa za a yi bayani akan wane ne al-Imam Hussein alayhi salam a mahanga ta Alƙur'ani da kuma zantukan ma'aiki mai tsira da aminci. To kuma alhamdulillah, gashi Allah ya kawo ku yau, muna sake maraba da ku, kuma yanzu za mu iya cewa bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على أبي عبد الله الحسين. السلام على علي بن الحسين. السلام على أولاد الحسين. السلام على أصحاب الحسين. Ina uwa masu daraja wanda suke tare da mu a cikin wannan shiri din kuma a cikin wannan tasha mai albarka, muna yi muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
A cikin wannan maudu'in da muke tattaunawa akan gudunmawar ko kuma rawan da Imam Hussein alaihi salam ya taka wajen kawo sauyi da kuma gyara a cikin al'umma kakansa, kamar yadda ya ambata: إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي. Al'umma ma'aiki Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma su ne 'yan adam gabaki ɗaya, wanda muka ce kafin mu fahimci wannan gudunmawa din akwai buƙatar mu fahimci abubuwa daban-daban wanda za su zama kamar shi da kuma share fage kafin mu fahimci gudunmawar da Imam Hussein salamullahi alaihi ya taka da kuma matakan da ya taka da kuma tasirin haka a wajen kawo sauyi da kuma gyara a cikin al'umma. Akan kenan kamar misali mai nazariya da musulunci a cikin dangane da adam da kuma duniya, wanda muka ce Imam Hussein dan makarantar musulunci ne. So ba da za a yi ka karanci Imam Hussein ba ka karanci musulunci ba, saboda ba wani mutum ne da ba wanda ya hito daga wata makaranta ko daga wani tunani wanda ba musulunci ba. La, musulunci ne ya haifar da Imam Hussein salamullahi alaihi, ya haifar masa tunanin shi, ya haifar mishi abin nan, duk wani abu da yake da shi daga musulunci ne. To musulunci, shi Imam Hussein ɗa ne na musulunci, cikakken ɗa na musulunci. So ba za a yi ka fahimci Imam Hussein, ka fahimci rawan da ya taka da tasirin shi da tunanuka ɗin shi, ba ka fahimci makarantar musulunci akan ɗan adam ba da kuma gyarawa, saboda shi daga makarantar musulunci ne ɗaga ma. Yana faɗa ma a zantuka ɗin shi: خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي. So wancan wannan kuma muna buƙatar daga ciki mu fahimci wane ne Imam Hussein. Abinda Qur'ani din da dama ya zo lokacin da Qur'ani yake sauka. Wani abin da ba ya zo ne bayan saukan Qur'ani ba. Da me ina ce ya zo ne bayan saukan Qur'ani, ba mu abin nan, ba buƙatar mu zama mu ce wane ne shi abin nan amma gan Qur'ani da Sunna, sai ba ya zo ne lokacin da Qur'ani yake sauka ba, balle mu ce kila Qur'ani ya yi magana akan sa kuma bai magana akan sa ba. Amma shi da kake ma a cikin musulunci aka haife shi, kuma ya kuma taso a cikin gidan wanda ya zo da musulunci da ma'aiki Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, shine mari ne shi da kanshi, har ma yana kira su ɗansa ma, wanda har ma akwai muhawara akan cewa me yasa ake kiran Imam Hussein ɗin shi, saboda al'adar Larabawa, Larabawan jahiliya, wanda Allah kuma wannan tasiri din ya shiga har cikin sauran al'ummomi. Za ka ga cewa ba a itibarin ɗan ɗiya mace a matsayin ɗa na kaka namiji. Misali mutum, idan mutum ya haifi ɗa namiji, za ga hata jikokinsa Larabawa suna kiransu cewa wa'annan ya jikokin ƴaƴa ne ga shi kakan. Yana a itibarin su matsayi kamar ƴaƴansu ne wanda shi ma haifi su ɗin, wato hukunci ƴaƴa gare su. Kuma musulunci ma haka ne, baban kaka yana da wilaya, har ma suna cewa wilayan su ma daidai da wilayan baban su akai, kaka wata ɓangaren uba. Amma ba su a itibarin idan ɗiya ce ya haifa mace ta haifi ƴaƴa misali, ba su itibarin wayannan ƴaƴan a matsayin me, a matsayin cewa su ƴaƴa ne ga shi kakan, kamar yadda ibn jikokinsa ma maza suke matsayin ƴaƴa gare shi. To ba sa itibarin cewa me, ƴaƴa mata, ƴaƴan ƴaƴa mata matsayin me kenan, ƴaƴa ne gare su. Suna da wani baiti: بنونا بنو أبنائنا وبناتنا بنوهن وبناتنا بنوهن أبناء الرجال الأباعد. 'Ya'yan mu su ne 'ya'yan Ɗiyanmu maza, amma 'ya'yan ɗiyanmu mata iyayensu can da wasu mutane na daban. Wannan tasirin kallon jahiliya akan mace kuma ya shigo a cikin abin nan, daga baya ya shigo a cikin wasu nazariyoyi a wasu mazhaboba, abin da suke kiran shi ta'asib ko kuma aul, wanda suke kallon mace akan wasu nan ba ta iya gadon gado, cikakken gado, abin nan ko da ko an cika sharuɗa da sauransu, ba ta iya wannan da sauransu. Akwai ire-iren wannan abubuwa da sauransu. To Imam Hussein, ma'aiki yana kiransa ibni, kamar da ya kira sunan Imam Hassan inna ibni hadha sayyid, haka su ma ya kira Imam Hussein ƴaƴansu ne da sauransu. Qur'ani ma ya kira abna'ana, wannan wanda ba su ne su zuciya ƴaƴan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ne. To inda Imam Hussein a cikin musulunci ya taso a cikin environment, sabon environment din musulunci wanda ma'aikin Allah ya assasa ya zo da shi, a cikin ya taso, muna son mu sani shi wannan Imam Hussein salamu alaihi menene Qur'ani ya magana akan shi, ma'aikin Allah ya magana akan shi, khususan musamman saboda ma'aikin Allah a cikin, in ka karanta littattafai na hadisi, akwai abin da suke kiransa abwabul malahim wal fitan. Za ga labarai ne wanda ma'aikin Allah ke bayarwa akan abubuwan da za su dinga afkuwa bayan shi ta hanyar gaibi. Allah ba shi labaran abubuwa da yawa wanda za su dinga afkuwa, kuma suka dinga afkuwa din. To an binna ya dinga ba da labarai wasu fitintunu da gingimu wanda za su dinga afkuwa a cikin al'umma shi bayan ya wuce shi. To kuma dole a matsayin ma'aikin Allah, dan da shi ke da wannan kharada din, wannan map din na musulunci din, ya zama ya dora bosula akan kowane abu. Wato ke da zama kenan ya shimfiɗa, ya bar tsari, ya bar kuma abin nan irshadi babba akan abin da za su dinga faruwa, za su dinga faruwa bayan sun wuce. Me matsayin mu ya ma'aikin Allah, me addini mu yi, mu wani mataki ya kamata mu ɗauka? Dole zan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, matsayin shi na baba, na matsayin shi na ar-ra'ufur rahim, na rahmatul lil alamin, zama ya gaya ma al'umma cewa bayan shi abu zai faru, amma ga mataki, misali ga abin da za a faru, ko kuma ku bi wani. Kan misali ga khawarij, dukkanin musulmi sun yi imani cewa ma'aikin Allah ya magana kan bayyana fitinar khawarij, kuma ya magana cewa wayannan khawarij din wane ne za a bi a lokacin wannan fitina din. Imam Ali alaihi salam, akwai hadisi da sun saka Imam Ali alaihi salam shine zai yaƙi wannan al'umma, kuma yake akan gaskiya. Akwai ruwaye da yawa akan wannan din. To shi ma dole ba zai yi wa Imam Hussein zai bayyana ba a matsayin shi na jika ga ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan unwanin, wannan cewa shi jikan ma'aikin Allah ne, a ɗabi'ance, a al'adance zai ba shi kima a cikin al'umma, ba tare da la'akari akan me matsayin shi ba, ilimin shi, tsoron Allah shi, rawan da ya taka. Kawai a ce wannan jikan manzon Allah ne, kuma jika abin nan tilo wanda suke duk da ma'aikin Allah baya da jikoki ko 'ya'ya in ba ta hanyar Fatima alaihi salam ba. To kawai a ce al'umma suna kallon wannan jikan ma'aikin Allah, ya ga al'adance al'umma suna kallon 'ya'yan shugabanninsu da suke girmamawa matsayin wasu ababen girmamawa, su ma ababen kaddasawa. Sadaka a ɗabi'anci Imam Hussein, ko da a ce babu ayin Qur'ani a kan shi, babu zantukan ma'aikin Allah a kan shi, wannan matsayin da yake ɗauke da shi na cewa shi jinin ma'aikin Allah ne, jikan ma'aikin Allah kai tsaye na farko, dole zai sami shi da me tasiri a cikin al'umma. To idan ya zama wannan mutum, bisa kaddarawa, wannan mutum wanda ke da wannan tasirin, yake da wannan damar da zai iya samun tasiri a cikin al'umma, musamman al'umma da suke ba su iya tantancewa kan cewa mujarradin mutum na matsayin jika wani mutum, wannan baya ba shi matsayi a cikin addini. Mutane ba su iya tantance wannan da sauransu. Ce wannan ai jikan ma'aikin Allah, abin da ya faru musamman bayan ma'aikin Allah aka afkar da fitina, me ya haifar da shi? Ai tasirin wasu mutane ne. Misali yaƙin Siffin, a yaƙin abin Jamal, me yasa ya tasiri sosai haka kai barna? Sai ana kallon cewa wannan matan manzo Allah ce fa, matan manzo Allah babban unwani ne mai kima a musamman a wajen mutane. Ba su la'akari cewa mujarradin zaman matan manzo Allah baya ba ta abin nan mubarar shari'i, bai ba ta ainihin kariya ta shari'a akan duk abin da ta aikata. Da gaske zama matan ma'aikin Allah babban matsayi ne, amma shi kaɗai kawai bai isa ba ya mace ta hujja akan duk abin da ta aikata. Amma wannan ɗin wannan cewa matan ma'aikin Allah ya roɗi jama'a da yawa a lokacin yaƙin Jamal, haka afkar da yaki cewa wannan Zubairu ne dan gwaggon manzo Allah, wannan Talha ne sahabin manzo Allah, duka irin wayannan anawin. To shi ma ce Imam Hussein jikan manzo Allah ne, zai tasiri a cikin al'umma ko da babu zantukan ma'aikin Allah kai. To idan zan ma'aikin Allah bai yi magana akan shi ba, salban au ijaban, bai magana akan shi ba, idan wannan mutum ya sa abin da zai faru bayan shi, ne ya ba da labarin abin da zai dinga faruwa a Karbala, ya ba da labarin kai, ya ba da labarin abin da za su dinga faruwa bayan shi, ya yi magana akan abin da kisa din Imam Hussein salamullahi alaihi. Hadisai da yawa sun zo a littattafai sanannu cewa ya magana akan kisa din Imam Hussein, har ma an ɗauko mai ƙasar da take a Karbala aka gwada mishi, har ma ya ba Ummu Salama ta ajiye ta. To tun da ya magana, in kaddara cewa Imam Hussein ɗayan biyu ne, Imam Hussein fitar da yayi, ko ya zama fitar da yayi ita ce maslaha ga addini, ita shine matakin da musulunci ke buƙata a lokacin, ko kuma ya zama mi ba shine maslaha ga addini ba, babu na uku. Ko ya zama Imam Hussein ya dace a cikin Tunanin da ya yi da kuma matakan da ya ɗauka da kuma azamin da ya na fita da kawo gyara, ko kuma zan bai dace ba, ko da gangan, ko akan ishtibahi, zama ya ishtibahi. To dole idan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam bai magana ba, me zai faru? Idan muka tara cewa wannan mutum wanda ke da wannan matsayin na cewa jikan ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kuma wanda zai iya ja al'umma, zai iya ja hankalin al'umma, kuma kaddara cewa wannan mutum ya yi kuskure a lissafi, ya yi kuskure a tunani, yanzu matakin da ya ɗauka ba shine musulunci ya zo da shi ba, ba shine manzo Allah ya zo da shi ba, me zai faru? Yanzu zai ja al'umma zuwa ga mi? Zuwa ga barna, zuwa ga halaka. Ko don kare wannan, ko don maganin wannan, me ya kamata kenan? Ma'aikin Allah ya magana akan cewa idan ya fito misali, idan Imam Hussein ya fito misali, to kada a bi shi misali, ko wani abu makamancin haka. Wato dole dole ya zama ya magana, ya tsawatar. Amma idan zan ma'aiki Allah musalla ta'ala alaihi ya magana akan shi, yanzu maganin ma'aiki Allah akan shi su ne za su ba mu ma'auni akan cewa kenan Imam Hussein wane ne shi a tunanin shi. Abin ayoyin Qur'ani idan sun magana akan Imam Hussein da kuma zantuka ma'aikin Allah akan Imam Hussein, za su abin da za su yi ainihin jagoranci ma akan cewa wane ne Imam Hussein kenan alaihi salam a tunanin ɗin shi da ayyukan shi. Yanzu da wa'annan rawayoyin da wa'annan ayoyin za mu dinga kallon Imam Hussein salamullahi alaihi. To yanzu muna son magana ma ayoyin Qur'ani su yi magana akan Imam Hussein ko ba su yi ba, ittifaqan tsakanin malaman musulmi ga baki ɗaya cewa ai akwai ayoyin Qur'ani da kuma zantukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wanda dukkanin musulmi sun yi ittifaqi akan shi.
Ba saɓani.
Ba saɓani akan cewa eh, sun yi magana akan Imam Hussein salamullahi alaihi da shi da sauran Ahlul Bait alaihi wasallam, sun yi magana akan su. Yanzu muna so mu ɗauki wannan ayoyin Qur'ani inda wa'annan zantukan ɗin ma'aikin Allah, ta wannan mudibin za mu kalli Imam Hussein salamullahi alaihi.
Tabbas.
Saboda Imam Hussein, ayoyin Qur'ani masu daraja da suke magana akan abubuwa, hukunce hukunce, ma'amaloli, mutane, wannan madubi ne, mir'at ne, madubi ne da Allah ke kallon ɗan adam, madubi ne da ma'aiki Allah ke kallon ɗan adam. Kuma wani abu shine wata nukta, kallon da Allah ke ma ɗan adam da fassarar da Allah ke ma ɗan adam da bayanin da Allah ke ma ɗan adam ya sha wanda me da wani abu wanda ba shi ba. Mu wani lokaci za mu kalli abu, za mu iya dacewa a wajen kallon da muke mishi da kimantawa da muke mishi da kuma abin nan gwarzantawa da muke mishi, ko kuma ya zama mun rage mishi kima, amma akan asasin me? Atifa, emotion, ko kuma akan asasin cewa muna da alaka da wannan abu, wannan mutum da ɗanmu ne, jikan mu ne, a wannan mutum abokin mu ne, masoyin mu ne, baban mu ne, ɗan kabilan mu ne, ɗan addinin mu ne, ɗan ƙungiyar mu ne. Zai ire-iren wannan abubuwan suna tasiri a wajen kimantawa da muke mishi. Ba dole zama in muka ce wannan mutumin kirki ba ne ba muka dinga yabon sa zama haka, ya zama dama waqi'an mutumin kirki ba ne ba, kila mutumin kirki ba ne ba, ko kuma kila kirkin sa bai kai haka ba, illa san da muke mishi da alaƙar mu da shi, shi yasa muke mishi irin wannan yabon. Ba dole idan muka soki mutum ba, ko muka aibanta mutum, ko muka tawaye mutum, ya zama tawaye ba ne ba, illa kila kinsa da kuma adawa da muke mishi da kuma saɓanin da muke da shi yana tasiri a wajen wannan maganganun da muke akan shi. Amma ba mu iya saurara wannan akan Allah azza wa jalla, ba mu iya saurara wannan akan ma'aiki Allah a itiqadin musulmi mu salam. Ma'aiki Allah azza wa jalla ma'sum ne, wa ma yantiqu anil hawa. Ba za a yi ma'aiki Allah ya furuci akan me? Akan son rai. Hatta wannan furucin da aka ambata ta babin misali ne, ko kuma ta babin cewa shine misdaqul akbar, wa illa ma'aiki Allah ba kai furuci shi ba, baya furuci akan son rai, baya abin da hukunci akan son rai, baya aiki akan son rai. Duk wani harakat ko wani muki ko wani suluki na ma'aikin Allah baya gangarowa daga son rai, sai dai kai akan irshadi na Allah azza wa jalla daga wahayi. In huwa illa wahyun yuha. To Allah ya wanke zuciyar shi, ma kadhabal fu'adu ma ra'a, ya wanke idon shi, ma zagal basar wa ma tagha. Sai bai za a yi ma'aiki ya wanke tasarrufi mai wanda ya sa amara da Allah azza wa jalla. So idan ma'aiki Allah ya zo ya yabe wani mutum, kada mu ɗauka saboda ma'aiki Allah yana da mi alaka ta wani alaka ta jini. Kamar yadda Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, lakin idan yanzu bai da da bai da alaka da kowa, kowa bawan sa ne. Idan ya yabe ka, ka cancanci yabo saboda kai aikin ne da ya cancanci a yabe ka, tsarkin zuciyanka, tsarkin abin nan kwakwalwanka da sauransu da kuma aikinka. Haka ma ma'aiki Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, saboda shi wakilin Allah ne. Shi ma idan ya yabe ka har a wajen Allah haka ne. Idan kuma ya zama ya soke ka kuma ya abin da magana akan ka da ke nuna wani aibi akan ka, kuma haka ne har a wurin Allah azza wajal. Atifa da emotion da alaka ta jini ba ta madkhaliya, ba ta da madkhaliya, ba ta da tasiri a cikin mawaqif, matakan da ba kuma zantuka din ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da kada ka ce kida idan ga ma'aikin Allah ya magana akai Imam Hussein, ka ɗauka ai kawai irin magana kaka ce akan jika. Abadan. Ka zaka ki ma'aikin Allah daga haka. Kamar yake ga ma Abdullahi ibn Amr lokacin da yake jiya yake can ma'aikin Allah, wurin shawa sun hana ni in rubuta abin da kake faɗa. Suna cewa kana rubuta magana wani mutum wanda yana magana a cikin fushi da yarda. Sai ce ka rubuta, fa wallazi ba'athani fil haqq ma kharaja fihi illa al haqq.
Ka rubuta, na rantse da wanda ya aiko ni da wanda rayuwata take a hannun shi, wanda ya aiko ni da gaskiya, ba abin da ke fita daga bakina in ba gaskiya ba. To yanzu muna so mu sani menene ainihin Allah ya ambata akan Imam Hussein salamullah alaihi da kuma zantukan ma'aikin Allah Imam Hussein. Idan muka kuma Qur'ani mai girma, za mu ga akwai ayoyi da yawa. Akalla kila za mu ɗauki wasu wanda suke muttafaq tsakanin musulmi akan cewa suna magana akan wa Imam Hussein alaihi salam da sauran ƴan uwansa Ahlul Bait alaihi salam. Misali, aya ta ɗaya, ayan da ke cikin Suratul Ahzab wanda muke kiranta ayatul tathhir, da Allah ke shelanta magana akan Ahlul Bait alaihi salam, yana cewa: "Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait wa yutahhirakum tathhira." Kawai abin da Allah yake nufi shine me? Kawai abin Allah yana nufin ne ya tafiyar muku da kazanta, rijis, ya ku Ahlul Bait, ya kuma tsarkake ku tsarkakewa. Wannan ayan duk da akwai maganganu da yawa tsakanin keɓanta ta akan Ahlul Bait alaihi wasalam, ko kuma shigowar matan ma'aiki Allah, ko kuma keɓanta ta da waye matan ma'aiki Allah sallallahu ta'ala alaihi wa kusan ra'ayi guda uku. Ta keɓance matan ma'aiki Allah, kuma wasu wani ra'ayin 'yan tsiraru. Ta keɓance Ahlul Bait alaihi wasalam ne, ashabul kisa, ko kuma a'a, ta haɗa da matan ma'aiki Allah da kuma ashabul kisa. Amma dai ra'ayi mafi kila wanda za mu ce, ko da za mu ce abin da mafiyan musulmi su yadda cewa, ko da ku suna ganin cewa matan ma'aikin Allah sun shigo a cikin wa'innan aya din, amma su yadda cewa wa'innan ashabul kisa din suna ciki. Domin duk wanda zai shigo da matan ma'aikin Allah sai dai ya ijtihad, ya ce ya dogara da mi da siyaki aya, saboda ayoyin farko kafin aya din da kuma ayoyin da suka zo bayan wannan aya din suna magana akan waye? Akan matan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ne. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna as-salah wa atina az-zakah wa ati'na Allah wa rasulahu. Sannan sai ce mi? Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlil bayt wa yutahhirakum tathira. Sai dai kai ijtihadi akan cewa ya hujja, me ya hujja ka akan cewa matan ma'aiki Allah suna cikin Ahlul Bait? Sai yaki. Ko da mun ɗauka mun yadda akan cewa babu matsala, ijtihadi kan kabuli ne, amma mun hujja abin nan wanda tafi kowace zama hujja shine cewa ma'aiki Allah ya fassara aya din.
Sallallahu alaihi.
Kuma shi bai shigo da matan ma'aiki ba, shigo da matansa a ciki ba, bal ma ya hana su shiga a cikin aya din ma. Hadisi Ummu Salama tace ta kama mayafi tana za ta shiga a ciki, ya ce ba anti min azwajin nabi innaki ila khair. Shahararren hadisi ne, kina cikin matan ma'aikin Allah, baki cikin wayannan kisa din, kina kan alheri. Amma to amma yanzu mu manta da magana cewa mata suna ciki ko wasu ciki. Muttafaq alaihi shine me? Wayannan ashabul kisa mutum guda biyar suna ciki. Ma'aikin Allah ya ba hanya guda ko wajen fassara wannan aya din.
Na'am.
Hanya ta farko, riwayan Tabari, tafsirin Tabari, wanda ya rubuta daga Abu Sa'id al-Khudri cewa wannan ayan ta sauka ne a cikin mutum guda biyar. Ma'aiki Allah ke faɗa. Ta sauka a kaina, ta sauka akan Fatima, ta sauka akan Hassan da Hussein da Ali. Kenan ma'aiki Allah fassara aya, nazalat hadhihi al-aya. Kuma wannan cewa nazalat, kenan aya ta yi kenan yana rusa mai maganar siyaki. Ta sauka ne ita kadaya. Daban ta sauka ba tare da wayancan ayoyi ba. Nazalat. Daga dukkan ruwayoyin da suke magana kan sauka aya suna cewa mai nazala, kamar Ummu Salama, nazalat fi baiti hadhihi al-aya. Fi baiti nazalat hadhihi al-aya.
Tabbas.
Ba su magana akan cewa ta ɓangaren wayancan ruwayoyi ba ne ba. To yanzu ba aje maganar sauransu. Akwai hadisi akwai su a cikin Muslim, Tirmidhi, Nasa'i ma ya rawaito a cikin Khasa'is Alamin, Khasa'is Amir Mu'minin, Hakimin Naisaburi a cikin duka malamai daban-daban sun rawaito.
Wanda duk sun kawo.
Waɗanda sun rawaito, Hakimin abin da Haskani shi ma ya rawaita akan cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayan, abin da ake kira shi hadisi kisa. Ya tattara wannan mutum guda biyar din, ya samu yafi rufi, sai shi Allahumma haula ahli baiti fa ashib anhum ar-risa wa tahhirhum tathira. Ya Allah, wa'annan suna ahli baitina. Hassan na ciki da Hussein. Sayyida Fatima alaiha salam tana ciki.
Tabbas.
Amir Mu'minin yana cikin salamullahi alaihi. Kaga wannan fassara ta biyu wanda ma'aikin Allah yake nan. Fassara ta uku, zuwan da dinga yi gidan Fatima alaiha salam a kowace sallah. Wa'mur ahlaka bis sala wastabir alaiha. A kowace sallah kan je gidan Fatima alaiha salam. Haka yaga akwai ruwaye daga sahabbai daban-daban. Ko wani sahabi na rawaitowa iya adadin da ya gani. Wani ya ce maka wata 4, wani ya ce maka wata 6, wani ya ce maka wata 8, 7, 9, 10. Kowa iya adadin abu. Kullum ma'aikin Allah ke fita gidan Sayyida Zahra ya kusa ƙofa.
Salamullahi alaiha.
Yake as-sala, as-sala, ahlul bait. Sai ya karanta wannan aya din, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tathira. Shekara ɗaya na wannan aiki kusan kullum. Shi yasa babu sahabi da ya taɓa tambayan ma'aikin Allah waye Ahlul Bait.
Saboda sanannu ne, an san su.
Abu ne badihi, sirri, ba su da saɓani, an san su waye Ahlul Bait. Ma'aikin Allah ya fassara, fassara uku. Fassara abin da cewa ga wanda ayan ta saka akan su, sasa a cikin mayafi da kuma zuwa gidansu da yake yi. To Imam Hussein salamullahi alaihi yana cikin wannan aya din. To wannan aya din me take cewa ne? Bari mu gani me madlul sako wannan aya din.
Saƙon da take ɗauke da su.
Wani saƙon take ɗauke da shi wanda ta nan za mu iya fahimta Imam Hussein salamullahi alaihi. Ayan tana shelanta wani abu ne, kuma Qur'ani yana da uslubi daban-daban lokacin da yake son me ya tabbatar da abu ko kuma ya kora abu, yana kallon wannan abun, imar shi, tasirinsa, kallon da ake mishi, ta nan zai amfani da wasu adawat na larabci, kayayyakin da ake amfani da su a lugar larabci wajen karfafawa ko kuma ko a koriya ko kuma a tabbatarwa. Wani lokaci za ga ba wani adata taki da zai kawo saboda magana ba ta da muhimmanci ko kuma ba ta tasirin da sai an sa irin wayannan kayayyakin da ake sawa da mai da wannan sako din. Amma Qur'ani kowace kalma, kowace harafi, kowace jimla tana da ma'anarta mai illa kanta, wanda idan ka juya ta bai ba da ma'anar da ake so a bayarwa. Wannan dukka ta wanda abu da balagan Qur'ani cewa kowane abu a mahallin shi yake. In ka ɗauko, ko da ka ɗauko wani abu madadin shi ka dora, bai ba da irin saƙon da ake so a samu.
Haka.
Misali, kin suratul Baqara da Allah ke magana kan azumi, hukunce hukunce na azumi, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake marasa lafiya daga cikin ku. Haka nan marid ismu kan, a khabru kan, khabru kan da mai ka zan musibi. A ka'idar lugar larabci idan ka kuma magana akan abu, to duk abin da ya zo baya tawabi'a yakan zama yana biyar wani abin na farko. Idan atafi ne zai zama, idan na'at ne shi ma zai zama, idan haka sauransu. To nan da ya ce faman kana minkum maridan, wanda yake marasa lafiya, maridan aw ana harfin atafi ne, yayi da zai zama kenan aw musafiran, sai zama kenan shi ma faman kana minkum maridan aw kana minkum musafiran, idan shi ma musafiran khabru sani la kana. Amma Qur'ani ya yake sai ce aw ala safar, sai ka jimla din jar da majrur matsayin khabru kan fi mahalli khabr kana, bai ce musafiran ba, saboda idan ya ce musafir za a yi wahamin cewa mutum zai zama musafir a yanzu, ni musafir ne, musafir a jiya, musafir na gaba zai tafiya, duka musafir ne, musamman akan ra'ayin wasu malamai na bas na ishtiqaq. To amma da ɗaukin da ce au ala safarin, Qur'ani sai ke ce ba ina magana da wanda je ya tafiya ba ko kuma yana shirya tafiya ba, la, wanda a yanzu yana akan tafiya ne, shi nake magana akan shi a yanzu. Wanda menene kawai dole jar da majrur ne kawai, au ala safarin, ko kuma yake akan tafiya, sai sa Qur'ani sai kawo ala a nan wurin, wanda idan ba ne kawo duk abin da zaka ambata zaka kawo a nan wurin ba zai ba da irin wannan saƙon din ba.
Zai zama ma'anar ta canza.
Ta canza da sauransu, ko kuma ayi wahamin canzawa da sauransu. Qur'ani ya kai abu adawa sai ya kore ko ya tabbatar. To nan ma wurin Qur'ani da yake sai kawo wani sako akan Ahlul Bait alaihi wasallam, sai kawo innama. Innama a lugar larabci me take haifar, me take nunawa? Hasar. Dukkan malaman lugha suke ambatawa.
Ba
tana nuna hasar, takaita abin da aka ambata akan wani. Ina shi innama Zaidun jalis, ma'ana Zaidun ne kawai a zaune, don wanda suke a nan wurin ba zaune suke ba. Innama tana takaita hukunci ga abu duk inda aka dora akan shi. To na akwai wani abu da Allah ke so ya ambata, wanda amma wannan abin akwai wasu mutane daban wanda su yi takaita musu kawai. Abinda kawai Allah yake nufi a nan shine me? Ya tafiyar da rijis da gare ku ya ku Ahlul Bait, ya kuma tsarkake ku tsarkakewa. Sai ce inna ma yuridullah, abin da kawai Allah ke nufi, wannan irada ta Allah takaitacciya ce da innama. Awa su waye Allah ya nufi ta musu da wannan Ahlul Bait? Li yuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait, domin ya tafiyar da gare ku ya ku Ahlul Bait. Zaka iya tambaya su wayannan Ahlul Bait suna da kazanta ne dama? Saboda rijis a lugar larabci duk abin da ke abin kiyama ko abin da kake iya kallon sa a waje, kamar wadari Allah ya kira nama wadari fa innahu rijis, ko kuma rijis ma'anawi, duk wani abu na ɗabi'a mara kyawu ko kuma wata siffa mara kyawu a cikin zuciyanka ne ko a tunaninka ne, duk sunansa rijis. Allah na cewa fa ammal ladina fi qulubihim rijsun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kaga Allah ya kira nau'in kafirci da shakka a cikin zuciya, ya kira sa rijis.
Tabbas. Malam, bari mu je hutu na rabin lokaci, wanda bayan dawowa sai zama an ci gaba. Masu kallon masu girma, za mu dan je hutu na rabin lokaci, wanda bayan dawowa insha Allah malam zai zama ya dora daga gabar da ya tsaya. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa hutu na rabin lokaci. Akramakumullah, barkanku da dawowa. Da yake kun fara magana akan ainihin shi Imam Hussein alaihi salam a mahanga ta Alkur'ani da kuma zantuka na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kun kawo ayan inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. To kuma kun fara bayani akan saƙonan da ita aya ɗin take ɗauke da shi, saboda haka gashi mun dawo domin mu ci gaba da ji daga gare ku.
Muna magana akan cewa saƙon da wannan ayan take ɗauke da su, Qur'ani ya amfani da wasu adawat na takaitawa, baya so wani abu ya shigo a ciki wanda baya ciki.
Tabbas.
Kuma baya so wani abu ya fita wanda ke ciki. Na farko, wayannan mutanen sai kira su suna Ahlul Bait akan nasaba, ma nasaba ko dai akan ikhtisas malaman lugha suke cewa, ko kuma akan nida. Wato Allah yana so ya tafi da kazanta da gare ku ya ku ma'abuta wannan gidan, akan keɓanta wannan kira akai.
Muka ce me ma'anar rijis da Allah ke so ya tafiyar da shi? Shi duk abin da ke kazantacce abu ne, ko na zahiri wanda ake iya kallo kazanta, ko kuma na batini, na ruhi ko na ƙwaƙwalwa. Kamar yadda ya muta cikin suratul Yunus, wa yaj'alu ar-rijsa 'ala allazina la ya'qilun. Haka nan ana samun kenan kazanta a cikin tunani, mutum da baya aiki da hankalinsa da sauransu, akwai rijis a cikin kwakwalwar shi. Ko kuma wa yaj'alu ar-rijsa 'ala allazina la yu'minun. So rijis duk abin da ke kazanta abu ne, musamman kazantar da muke ba mu tsammanin ma Qur'ani da magana kan kazanta ta zahiri, cewa yana nufin wai kila zai muku wanka ko zan wanke tufafin ku, wannan ma bai da ma'ana ma. Rijis inda ake magana shine abin da shafi mai zuciyar mutum da kuma tunaninsa. Shi wa a nan wurin Allah Qur'ani ke magana akan sa. Allah yana so ya tafi muku da rijis ya ku Ahlul Bait. Tambaya ta farko, Ahlul Bait alaihi salam suna da rijis a cikin su? Dama ko nau'i na kazanta a tattare da Ahlul Bait alaihi salam a cikin su? Muka ce a'a. Dalili guda biyu, ƙarina guda biyu za mu iya kawowa, ko kuma uku. Na ɗaya, a cikin wa'anda ake magana da su ittifaka akwai wa? Akwai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba wani mutum wanda zai iya saurar cewa ma'aikin Allah akwai wani rijis a tare da shi, kuma da su Allah ke magana akai. Na biyu, akwai Hassan da Hussein alaihi wasallam. Lokacin ma ba su zama mukallafai ba, suna yara ne a lokacin. Balle mu ce kila sun fara sabon Allah, sun fara girma, akwai iti ba kila ko aka ce sun sa amma Allah azza wajal, Allah yake so ya tafi da wannan laifin da suka aikata. Na uku, ankum, Allah ya ce la yushiba ankum, domin ya tafiyar da gare ku. Bai ce akwai mace tsakanin la yushiba ankum wannan jar da majrur din, ko kuma ce me la yushiba minkum. Idan ce la yushiba minkum, dama akwai wani abu tattare da ku, yanzu yana sai ya cire muku wannan abin daga cikin ku ne.
Haka.
Amma idan ce la yushiba ankum, babu shi, yana sai kange ku ne kada wannan abu ya isa zuwa gare ku.
Tabbas.
In za mu iya gane wannan idan ba kuma cikin suratul Yusuf da Allah ke magana a cikin wani gwaninta na nau'i na balaga, kamar da ma san cewa akwai wanda za su iya tuhunta Annabi Yusuf alaihi salam har bayan ya abin nan, bayan Allah ya wanke shi, sai Allah ka zo da ayu da irin wani irin uslubi na hikima, yana cewa wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalik linasrifa anhu. Bai ce linasrifa minhu ba, shi ma irin ankum na shi ma sai ka anhu damirin mutum ɗaya da kuma yara da majrur, sai ce linasrifa anhu rijsa, saboda mu kauda mishi da rijis. Ba shi ne da ba ya nufin ba, da shi ne nufi da me Allah zai ce linasrifahu min su, domin mu juya shi mu kauda shi, kamar da ma already ya karkata zai je ya aikata mummuna abu, yanzu muna so mu ne mu dawo da shi kada ya karkata. La linasrifa anhu su, akwai wani mummuna abu da ake so a jingina mishi, wannan mummuna abu muna so mu kange kada abin ya isa zuwa gare shi, sai ce linasrifa anhu su'a. Bai ce linasrifa minhu su'a ba, bai ce kuma da nasrifahu anhu su'a ba. Haka ba shi irin wannan ayin Qur'ani, li yushiba ankum ar-rijsa ahlal bayt, domin Allah ya kange ku. Zaka kina wannan ishab ne daf'i ba raf'i ba. Ba dama already akwai shi ake so a daga shi ba, la la la, dama babu shi, ma'ana ƙwarai.
ana so a ƙara da kangewa ne.
Wannan ma kila shine kamar da wasu malamai suka ambata, shine hikimar da yasa Allah ya kawo wannan aya din. Duk da cewa wannan aya ta saka ita kadaya, sai ya kawo ta me tsakiyar ayoyin da suke magana akan me, akan matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda suna da alaka da gidan Ahlul Bait.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai Allah dinga kawo labaran irin nagemu da kuma irin wasu abubuwa da suke mara kyawu da sauransu. Sai Allah da ma Ahlul Bait faɗa, ya nisa annabi lastunna ka ahadan minan nisa, ku tuna fa ga gidan da kuke aure fa, duk wani abu da za ku dinga aikata zai iya zama aibi ga gidan, kada ku aikata abin da zai zama aibi ga gidan. Da ka sai ƙarshe Allah ke cewa baya kawo sunan su, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'azabu du'fayn, yudha'af laha al'azab. Wanda ta zo da aiki abin da mummuna a cikin ku, za a ninka mata azaba, saboda ta yi aikin da wata idan wata ta yi a wata gida ba mushkila, amma ku idan kuna cikin gidan Ahlul Bait kuka aikata, me zai shafi? Zai shafi gidan kima da kuma abin nan, kima da kuma abin nan daraja ta gidan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi.
Mutuncin gidan. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kenan naku laifin azabar shi ninki guda biyu ne. Haka kuma idan kuka yi da kyakkyawa kima kuma mai akan za a nika muku niki guda biyu shi ma, nu'tiha ajraha marratayn wa atna laha rizqan karima. Ya nisa idan ka kawai ya nisa annabi, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Sai ce to in duka mun kawo wannan hukunce hukunce ne, mun kawo wannan umarni ne, kada ku yi kaza, ku ya kuma ta manzo Allah, kada ku yi kaza, kaza ga azaba akan sa, kaza ga rahama akan shi. Me yasa ma kawo wannan umarni? Inna ma yuridu Allah, saboda kare gidan mai, kare Ahlul Bait, wa'annan mutane suna da kima, kada ku yi abin da zai kai aibi a kansu. Wannan shine hikimar ɗin kawo wannan ayyuka a cikin sa yake magana matan ma'aiki Allah. To tambaya wai bahirakum kuma abu na biyu kenan, ya ce ya tafi da wasu da rijis da ankum, ma'ana kenan rijis in zama ba su ma da rijis in kwata kwata, zai kenan an kange su. Na biyu, wai bahirakum tathira, Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. Wannan abin nan al-maf'ud al-mutlaq ta'kid, wa yutahhirakum tathira. Na ɗaya, in ka karanta wannan ayoyin guda, wannan aya din, za ga na ɗaya bancin innama da ya amfani da su ne ke nuna hasar.
Na biyu sai kawo yuridu, yuzhiba, yutahhiru, fi'ili mudari'i ne. Fi'ili mudari'i a cikin malaman lugar abin nan wajen ma'abuta lugar Larabci suna cewa yana da wani sirri wanda sauran af'al ba su da shi. Daga cikin abin da yake banta da shi fi'ili mudari'i shine istimrar. Nuna abin da suka ce mishi present continuous tense. Yana nuna ainihin tafiya aiki da ɗorewan aiki. Wato aiki ne yanzu zai dinga ɗorewa ko da yaushe.
Ba wai an yi shi sau ɗaya kuma an gama ba Allah.
Ba katsewa ne. Kullum wannan irada Allah tana tare da ku. Kullum wannan tafiyarwa, kullum Allah na tare da ku. Kowane motsi naku, to a kowane motsi, a kowane tafiya, a kowane aiki, a kowace rana, a kowace lahaza, a kowace awa, yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Kullum Allah kare ku yake, kullum kare ku yake. Bayan za a yi a kowace lahaza wani abu ya zo sunan shi rijis tattare da ku. Ba da za a yi a kowace lahaza wani abu sunan shi wani abin da ke akasin tsarki zai tattare da ku. Wannan aiki ne mai take shelantawa a sarari, haka kuma malaman tafsiri suka fassara, tana shelanta isma, cewa wa'annan mutanen da ake magana da su masumi ne. Sai da manzo Allah yana ciki, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, akalla shi masumi da mu. Wanda aya ta ƙunshi abubuwa da yawa na ƙarfafa saƙon da ake so a tafi da shi. Na farko ta keɓance. Kada ka kawo wani wanda ba cikin, suna cewa ai wannan tsarkakewa ma umumi ne. Don ce in umumi ne ya shafi kowa da kowa, me yasa ya kawo inna ma? Ba fa'ida idan ya zama lagawu, idan wannan tsarkakewan ta shafi har sauran sahabbai da sauran musulmi duk suna kawo wancan aya ɗin cikin suratul Anfal ne ko Bara'a, ina cewa abin nan, sannan Allah ya saka muku da ruwa, liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Sai suna cewa ita ma irin wannan aya ce. Abadan ba irin wannan aya ce ba, wancan ruwan sama yake magana. Kuma malaman ruwaya su amince asbabin saukan wannan aya din a Badar aka saka da ruwan sama, ya zama nauyin da ke tattare da su ya yi sauƙi akan da sauransu. Ba magana tsarkin zuciya ake magana akai ba. Amma shi wannan aya inna ma wasu mutane ake magana akan su. Kuma ma'aiki Allah ya fassara wannan ayan da sauransu. Abin da yake da muhimmanci a nan shine me? Cewa ayan tana shirin tsarki, mu tsarki mutlaqin tsarki, a tathhir al-mutlaq.
Na'am.
Saboda cewa wa tahharakum tathhira, tsarkake ku tsarkakewa, saboda ta'akidi daga duk abin da ake kira aibi. Idan muna magana, idan muna so mu fahimci ƙarin saƙo, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da su shine akwai abubuwa da ake amfani daga ciki akwai me? Kallon wa ke magana. Daga ciki akwai me? Kallon wa ake magana akan shi. Idan muka ɗauki wannan aya ɗin, sai muka wa yake magana ana? Allah yake magana. Yake yana so ya tsarkake, ya tsarkake, ya tafi da ƙazanta daga Ahlul Bait alaihi wasalam, ya kuma tsarkake tsarkakewa. Menene na ɗaya, menene a tsammaninka? In muka ɗauki nau'ikan tsarkakewa daban-daban, tsarkakewa daga ƙazanta ta zahiri, tsarkakewa daga wani nau'i na zunubi saga'ira ko kuma kaba'ira, ko daga shakka, duk da duk akwai aiba da yawa na zuciya, akwai shakka, akwai munafinci, akwai rashin samun yaƙini, akwai duhu da hijabi da ke hana mutum ya fahimci wata haƙiƙa a cikin zuciyar shi, akwai ishtibahi, zai iya samun ishtibah wani lokaci ya kuskure, akwai mantuwa. A tsammanin ka akwai kafirci, akwai me, akwai me, akwai abubuwa, akwai abin da Allah bai yarda da shi ba, kuma akwai tsarki na zahiri na najasa da sauransu. A tsammanin ka lokacin da muka kalli Allah da ke magana akai, ya ce yanzu ina so in tafi muku da ƙazanta. A tsammanin ka wani irin ƙazanta kake nufi yake a wurin Allah, wanda take da hatsari a wajen Allah, ba wajen kallon mu ba, wanda Allah ke so ya tafi da ita? Wace ce zaka yi saurin kawowa? Shi da ƙolin ƙazanta shine me? Duk abin da ke sa a mayar da Allah azza wa jal. Na ɗaya, kasancewa Allah, idan Allah zai yi aiki, Allah yake aiki akan siga mafi kamala. A tsammanin ka wani irin mataki ne? Akwai wani mataki ɗaya na ƙazanta da Allah ya tafi musu da shi, ko kuma dukkanin matakai? Dukkanin matakai. Saboda wannan kalma ɗin rijis ɗin tana nuna istighraq. Dukkan abin da ake cin ba lamul ahad ba ce ba, lamul jins ce. Duk abin da ake kiran shi rijis, to Allah ya tafi musu da shi daga shi. Kenan babu wani aibi a cikin Ahlul Bait alaihi wasalam. La a mustawa na aiki, ba sa aiki abin da ke zama shi rijis. La a mustawa mataki na tunani, ba sa tunani wanda ba daidai ba. La a mustawa na zuciya, ba sa itikadi wani abu, kudurta wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba. Balle su ɗauki wani mataki wanda Allah bai yarda da shi ba. Yanzu muna da shaida daga Allah akan wa? Akan Imam Hussein alaihi salam, yana cikin wannan aya din ittifaqan. Muna da shaida akan cewa wannan mutumin yana da certificate ta shi wannan mutumin mutahhar ne. Allah ya riga tsarkake shi, ya shi bai duk wani aibi baya da shi. In ka ce mana Imam Hussein ya wani aiki wanda ke akwai aibi, ka sa a wannan aya din. In ka ce mana Imam Hussein alaihi salam ya wani aiki wanda ke akwai fasadi a cikin shi, sai mu ce maka ka takaita, ka kayyade wannan ayan ba kaidi. Saka ce kamar kana suka ce mana Imam Hussein tsarkakakke ne daga saka wannan aya da har zuwa rasuwan ma'aikin Allah. Amma daga nan sai kuma ya zama mai yanzu rijis zai iya zuwa gare shi, kazanta ta tunani ko kuskure zai iya zuwa gare shi. A ina ka samu wannan? Duka wannan ya sa a mai nassin wannan ayan ta Qur'ani mai girma. Yanzu muna da shaida kai mai akan isma ta me?
Ta Imam Hussein alaihi salam daga Alƙur'ani mai girma, wanda babu irin ta akwai wani mutum. Na ɗaya, aya ta biyu wanda za ta iya zama wani madibi akan Imam Hussein alaihi salam, ayan da ke cikin Suratu Ali Imran, ayan da aka fi sani da suna ayatul mubahala. Lokacin da kiristoci suke tattaunawa, suke jayayya da ma'aikin Allah akan me? Akan babban rukuni wanda shine tauhidi. Akan cewa suna jingina ma Allah da bunuwa. Suka yi jayayya da ma'aikin Allah akan Isa alaihi salam, wanda ma'aikin Allah ya ba su hujjoji daban-daban cewa ga Annabi Adam, idan zama Annabi Isa bai da mahaifi, shine ya zama hujja akan zama yana da wani juz'i na uluhiyya tattare da shi. To Adam shi fi cancanta da haka, don shi Adam bai da uba, bai da uwa.
Shi duka biyun ne bai da shi.
Wannan gaske gaske fa bil aulawiyya qat'iyya shi fi cancanta.
Tabbas.
Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Nan sai ka istidlali guda biyu cikin siga ta balaga. Na ɗaya naqdi, jawabin naqdi, shi ma Adam irin Annabi Isa ne, shi ma shine ma fi cancanta, wanda shi ma baya da uba.
Tabbas.
Na biyu, abin da ya samar da Annabi Adam shi ya samar da Isa, shine kun fayakun. Allah na da iko ya samar da abubuwa ta hanyar kun fayakun, ta hanyar hanyoyi daban-daban, wani ta hanyar uwa da uba, wani ta hanyar ba uwa ba uba, wani ta hanyar uba kawai. Duk yana da kudura akan ya samar da wannan, shine kun fayakun. Lokacin da suka yi jayayya suka dage, sai yanzu a zo mataki na ƙarshe. Tunda su suna ganin cewa suna da yaƙini akan abin da suke akan shi, kai ma kana da yaƙini akan abin da kake akan shi, kuma duka su sai da Allah azza wa jal, suna magana akan Allah ne. To yanzu a zo a yi magana, a zo a yi abin da ke mubahala, tsinene ne ya ku yi addu'a, mu yi addu'a, duk wanda yake akan gaskiya ko ba akan daidai ba, Allah ya tsine mai saka da tsinuwa akan sa take a yanzu, ma'ana sauka azaba take a yanzu. Wanda idan mutum bai da wannan yaƙini ba zai iya wannan ba. Kamar da Allah ya ga mu Yahudawa, kuna cewa kuna ahibba Allah, ku ne abna'ullah wa ahibba, ku ne ayyan Allah, ku ne sha'abullahi al-mukhtar, ku ne kuka zaɓaɓɓu a cikin halittar Allah. Haka Yahudawa suke itikadi. Sai Allah ke cewa to falima yu'azzibukum bi dhunubikum, misa idan ku yi laifi yake kama ku, idan kuna da wani garanti, kuna da wani ku ƴan daban ne da sauransu, me yasa yake muku azaba? Sai wani kuma yake cewa idan kun ce kuna da gidan lahira ta ku ce kai aljanna, in kana lakum ad-darul akhiratu khalisatan lakum min dunin nas fatamannaw al-maut. Ku ce kuna so ku mutu a yanzu, mu kuke a duniya, lahira ta ku ce ku kaɗai ku ce kuna so ku mutu, ko da mustawa na tamanni ku yi, amma ba su yi ba. Walan yatamannahu abada, in ji Allah, har abada ba su yi gurin mutuwa ba. Kenan kada suke su sun san cewa kenan lahira ba za su ci ba, abin da suke da awa kan abin nan cewa suna da alaka da Allah ƙarya ne kenan. To a nan wurin ta ce su ma kiristoci su zo daga nan su zo. Faman hajjaka fi, duk wanda ya jayayya da kai akan al'amarin Isa alaihi salam, fa kul ta'ala, ka ce ku zo. Ka gani a nan kullum Qur'ani akwai nau'i na tarbiyya da yake nuna mana. Nan kisa yake bayarwa fa, amma dai ba uslubi na hikima, cewa uslubin ma'aikin Allah shine me? Yana shugaban hukuma a lokacin. Uslubin sai idan aka masa i'tiradi ko aka yi jayayya da shi shine me? Tattaunawa. Ba tsinewa ba, ba kora ba, ba aibanta wanda ya criticize din shi ba. Di ba akwai yanci na magana, yancin na bayyana ra'ayi a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku zo mu tattauna mana. Haka yake a Makka, haka yake a Madina, bai canza ba. Da a ce a Makka na san cikin dama a Makka ai bai da ƙarfi, bai da hukuma, da haka dole na ma tattauna. Amma yanzu a Madina, ina a Madina ne, ina da abin nan sojoji, ina da gwarazar abadan. Hatta a Makka haka yake. Qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi matla wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna, ko kuma wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Haka ma irin wannan uslubin da tattaunawa da shi ya amfani da shi a Makka, abin a Madina. Ta'alau, ku zo mu tattauna, ku zo mu yi mubahala. Nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kire ayyanmu, ku kire ayyanku. Wa nisa'ana wa nisa'akum, mu kire matanmu, ku kire matanku. Wa anfusana wa anfusakum, mu kire kawo kanmu kuma ku kira kawo kanku. Summa nabtahil, sai mu kankan da kai zuwa ga Allah. Fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin, sai mu sanya kai tsaye sai ka fa'u ta'kid, saboda yanzu ne abin zai abu yanzu ne, sai mu tsaye tsinuwa Allah akan maƙaryata. Akwai ne katu masu jan hankali a cikin wannan aya din. Na ɗaya, ma'aikin Allah lokacin da ya zo a wannan tattaunawa din, wannan mubahala din da aka yi, ba ya zo ne yana wakiltan kansa ba. Me yake wakilta a nan? Yana wakiltar abin da ya zo mishi daga Allah. Dai ba harkon ayi take cewa faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Akwai wani abin da ya zo ma ma'aikin Allah na wahayi na ilimi.
Tabbas.
Akan shi ne ake jayayya akan ka. Zaka kenan yanzu kenan ma'aikin Allah wa yake wakilta? Wahayin Ubangiji yake wakilta. Allah yake wakilta a nan wajen tattaunawa din kenan. Yana wakilta aqida wanda yake karewa ta Allah azza wa jalla. Da kenan. Na biyu, Duk wanda ya zo a wannan tattaunawa shi ma yana kare aqidansa ne, yana kare wani abin ne.
Tabbas.
Na uku, me yasa ma'aiki Allah ya zo da abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum? Me yasa ya zo da 'ya'yansa da matansa, matanmu, 'ya'yanmu da kuma anfusana? Me yasa shi kadai bai zo ba? Me ya daur menene amfanin zuwa da zuwan da ya da Fatima alaihi salam matsayin nisa'ana da haka ruwaye suka ambata?
Salamullahi alaiha.
Me yasa ya zo da Ali alaihi salam matsayin anfusana? Me yasa ya zo da Hassan da Hussein alaihi salam matsayin abna'ana? A nan wurin cikin me ya alaƙar su da wannan tattaunawa? Dama kai ake ma wahayi ai. Kai da kake sauraron wahayi, kake karɓar wahayi daga Allah, kai Allah ya sani dama, kai kake isarwa, ka je ba da kai ma mahala da su. Me yasa Hassan da Hussein suka zo? Amsa shine ba ana magana akan gida da gida ba ne ba. Da wannan aqida din yanzu akwai wanda suke wakiltar ta. Ɗaya ɓangare wa'annan malaman na Najeriya me suke wakilta? Aƙidojin Nasara da suke da itikadin cewa Isa da Allah alaihi salam ne. Su malamai ne. Ɗaya ɓangare wa'annan wasu suke wakilta suna wakilta Allah azza wa jalla ne. Dalili akai shine cewa diban ayin ƙarshe. Idan da ma da jaya ce kai tsakanin ma'aikin Allah shi ɗaya da su wa'annan mutanen, sai Allah ya ce fa naj'al la'anatallahi ala man kana kadhiba. Za mu sai tsinuwa Allah akan wanda duk yake makaraci. Inda ni ne akwai tsinuwa Allah za ta saka a kaina. Idan a cikin ku ne kuma za su sai ce mi fa naj'al la'anatallahi ala kadhibin. Za mu sai tsinuwa Allah akan makarata. Kenan a cikin mu akwai wanda suka su ne kadhibin kuma akwai as-sadiqin a cikin mu.
Tabbas. To da yake malam muna da minti 2 haka, ba mu sani ba ko da me za a rufe shirin.
Kwarai jami'i dai ka sarar minti 2? Okay. A wannan ayan tana magana abin da za mu fita sai za mu zo insha Allah jalsa ta gaba. Daga cikin abu ɗaya wanda nake so shine cewa wannan ayan tana nuna cewa Hassan da Hussein da Ali da Fatima alaihi salam suna musharaka da ma'aiki Allah a cikin aikin da yake yi na mi na cewa yanzu shine wakilin Allah wanda Allah ya sani, wanda su kaɗai kawai za su iya magana akan uluhiyya ko tauhid, kuma su iya kariya, kuma ya zama mu'tabari karɓaɓɓe a wurin Allah azza wa jalla.
Salamullahi alaihi.
Wannan ya nuna na ɗaya mai ƙolin ilimin su akan Allah azza wa jalla. Har da Allah ya ce yanzu wa'annan sadaka ka sokace ka akai sokace Allah sokace ne a wajen me wajen kare tauhidi. Imam Hussein yana ƙaramin yaro amma mai wakilin Allah a lokacin wajen ma'arifa. Akwai nakata da yawan gaske gaske a cikin wannan aya din da suke magana akan za mu fahimta matsayin Imam Hussein alaihi salam bil khusus da kuma matsayin Ahlul Bait alaihi salam bil umma a wajen Allah azza wa jal. Wannan zai zama mahanga da madubi idan muna so mu fassara mai tahlilin abin da Imam Hussein salamu alaihi wajen kawo gyara da kuma kora abin da ake kawo bawo akasin su wanda ba shi din ba insha Allah kila a jalsa ta gaba za mu abin da ɗauko magana akai insha Allah.
Insha Allah, wanda a ƙarshen zaman ya zama ya bayyana mana haƙiƙanin wane ne al-Imam Hussein alayhi salam a mahanga ta Alƙur'ani, sannan kuma a zantukan ma'aikin Allah. Wannan zai taimaka mana wurin fahimtar haƙiƙanin gwagwarmayar da al-Imam Hussein alayhi salam ya wurin kawo sauyi, hanya ce mafi dacewa, kuma ma ya yi ta ne bisa basira da kuma dacewa.
Salamullahi alaihi. Sosai masu sosai
Akasin kuma yadda wasu ke so da zama sun ba ma makasansa kariya da nuna cewa ya yi kuskure da sauransu, zai zama wannan insha Allah ya kawo ta hanyar sanin hakikanin wane ne shi a mahanga ɗin ta Alƙur'ani da zantukan ma'aiki insha Allah.
da izinin Allah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai in Allah ya kai mu kuma zama na gaba. Masu kallon masu girma, wannan dai shine abin da ya samu a cikin shirin namu na yau. Kamar yadda muka sa faɗa dai, za mu so a ci gaba da bibiyan shirin domin amfanuwan mu gabaki ɗaya. A nan muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.